من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da yi mana bayanin haƙƙin zamantakewa tsakanin mumini da mumini, ya ce, innamal mu'minuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am, innamal mu'minuna, sai dai su ‘yan uwa muminai, wato ba wani abu ne ba, ihwatun ‘yan uwan juna suke, fiddini ga addini. Fa aslihu, ya ku jama'a, ku yi gyara, ku yi sulhi baina akhawaykum, tsakanin ‘yan uwanku, wannan ɓangaren muminai da wannan ɓangaren muminai. Sannan wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ga duk abin da za ku yi, la'allakum, haƙiƙa ku da wannan, turhamuna, a yi muku rahama. Na'am, Allah maɗaukin sarki na kiran mu zanna wa junan mu lahiya, sannan in wani abu ya faru a yi sulhi, sawa'un tsakanin jama'a ne da jama'a, ko tsakanin mutum guda da mutum guda, ko tsakanin mata da mata, ko tsakanin mata da maza, kuma ko tsakanin wato rundunar mata da rundunar maza, ka ko da tsakanin waɗanda ba musulmi da musulmi ba. Abin da ake farawa da shi wato sulhi da neman daidaitawa tsakanin juna da yahe ma juna. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allahu Akbar. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira ne Allah maɗauki sarki ya keɓance shi zuwa ga muminai. Duk inda mumini yake ya saurari maganar Allah ce. Allah ya ce, la yaskhar qaumun, babu wata jama'a, minkum naku, yaskhar da za su yi renawa, babu wata jama'a da za ta yi rena min qaumin ga wata jama'a, asa an yakunu, mai yiwa ne waɗannan da an ka rena nan su an mafifita minhum fiye da masu renawa inda Allah ga Allah madaukakin sarki. Wala nisa'un, sannan babu wasu mata min nisa'in daga cikin mata da suke rena wasu, asa an yakunna, mai yiwa ne su waɗannan da an ka rena su zama hairan su an mafifita minhunna ga masu rena wannan tun da duniya ko kuma sai an zo lahira. Allah madaukakin sarki ce, wala talmizu anfusakum, kada ku aibantar da kanuwanku ta ɓangaren halittar mutum ko ɓangaren nasaba tai ko ɓangaren rabo ne na duniya ko ɓangaren ko wani abu ne, kada wani ya rena wani, ko da da ishara ne da idaniya haramun ne. Sannan wala tanabazu bil alqabi, kada kuwa junan ku jehe-jehe da laƙubba na suka ga addini ko kafiri ko ɗan kaza, wato wani ya soki wani cewa shi ɗan ƙungiya kaza ko shi ɗan kaza, duk wannan haramun ne. Ka samu kai wata kalma wadda ba ta da cutarwa, ya yi ka zo ka yi amfani da kalmomin da ya zama suna bayyanar da akwai cuta cikinsu. Allah ya ce wato wannan abubuwa da anka ambato, bi'sal ismu, Allah waddan wannan ɗaukar zunubi, minas suhuriyati, na izgili da wasu maza za su wa wasu maza, Ko wasu mata na so wasu mata, ko kuma mummunan laƙabi, ko kuma wato wani abu makamancin wannan, duk Allah wadda shi, Allah maɗauki sarki baya so da bi'sal ismul fusuqu, Allah waddan wannan suna wanda zan na fasici, ba'dal imani, bayan ba da gaskiya. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba ga irin wannan kalmomi, wato na fasicin, na tanabuzi ne ko na rena wannan, to kowane ne, to za mu je sakamako ne. To dalilin sabkar wannan aya, Allah madauki sarki ke ba mu labari a cewa nazalat, wannan aya ta sauka ne fi wafd Tamimin, ga wata runduna ta Tamimawa, hina sahiru min fuqara'il muslimina, da suka nuna renawa ga fakiran musulmi. Fakiran musulmin kuwa su ne ka Ammarin, tamka Ammar ɗan Yasiru, da Suhaibu Arumi da makamantan waɗannan. To ya ce suhuriya menene? Suhuriya ce al-izdira'u, shine renawa da ihtiqari da kuma ƙara walakantawa. To duk wanda bai bayyana ɗan uwa ne mumini waɗannan ba, kowa bai bayyana haka nan ba, to ko su wane su, wa ulaika, waɗancan naka hum zalimu ne, su zalimun, su ne azzalumai. Wato azzalumai ne da kasancewa su ne ƴan uwansu mummunan dubi ko mummunan magana ko mummunan ƙyauci ko kuma mummunan mu'amala, inda ta kai wani yana iya wa wani sallama ya ƙi tanka mashi don wai bai isa ya ansa ko sallama ta ba, ko in ya zo zama ya iske wani a wannan mazannin ya ce bai zama a wannan wuri, mazannin suwa ne. Duk wannan haramun ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To Allah maɗauki sarki ya dawo ga abin da a cikin zukata wanda a ɓoye na muminai. Allah yana gyara zukatanmu, ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka imani, ijtanibu kasiran min zanni, ku nisanci mafi yawan zato, inna ba'ala zanni, sai dai mafi yawan zato, ismun, ƙarya ne, ayan musimun, mai jeho mai yi ne cikin zunubi, wa huwa kasirun, mai yawa ne, ka zanni su'i, tamkan wato mummunan zato, bi ahlil hairi, ga waɗanda an masu alhairi, minal mu'minin, daga mu'minai, wa huwa kasirun, wannan mai yawa ne, bi la fi bil fusaqi, fasabanin yin mummunan zato ga fasikai, wannan fala isma fihi, babu zunubi gare shi, fi nahu, ga misalin ma yazharu minhum, abin da ya bayyana gare su. Ma'ana mumini ka zace shi da yana aikata alfasha, wato yana iya zina ko makamancin wannan, ko har yana yi, wannan haramun ne. Ko mumini dan uwanka ka ɗauki cewa ai maƙaryaci ne, alhali ko ba ka jarraba ba, wannan haramun ne. Ko mumini dan uwanka ka ce ai yana iya shawa ɗiya maza, yana iya luwaɗi, alhali ko ba ka ga alama ba, wannan haramun ne. Ko mumini dan uwanka ka ce ai yana iya barin sallah ko yana iya barin azumi, wannan haramun ne. Ko mumini dan uwanka ka ce ai yana iya shiga cikin ƙungiyoyin da ke shan jini ko makamancin wannan ba tare da kaga wata alama ba, mai yiwuwa ne arziki Allah ya bashi, to wannan shi ma haramun ne. Ko mumini dan uwanka wato ka kwatanta shi da wani abin da a saɓanin sifofin muminai, ko ka ce mai yiwuwa ne baya ba da zakka, dukiya yake tara ba ba zakka, wannan haramun ne. Mumini abin da Allah ke so ka yi mashi zato, kyakkyawan zato ga Allah, wato ka ɗauki cewa wankakke ne ga Allah maɗaukin sarki, tun da shi a zahiri ne, abin da a zahirin nan ka bar shi akan haka nan. Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawan zato ga muminai yan uwanmu. Amma zuwa ga wanda a fasiki, wanda an mai bayyanar da fasici, ko fashi da makami, ko satan mutane, ko haɗa kai da su, ko makamancin wannan, ba masu alamar tuba ba, wannan duk in ka zace su da abin da an na saɓan Allah, Baka yi sabo ba a nan, sai dai roƙon Allah shi yahe masu, wato ya ba su tuba, ya ba mu tuba baki ɗaya. Saboda haka nan manzo Allah alaihi salatu wassalamu ya haɗe a cikin hadisi mashhuri sahihi cewa wato amrani laysa fawqahuma shay'un inda Allah, wato al'amari guda biyu babu abin da ya kai su wajen Allah madaukakin sarki: husnu zanni billahi wa husnu zanni bi ibadillahi, kyakkyawan zato ga Allah da kuma kyakkyawan zato ga bayan Allah. To babu abin da ya kai gare shi ga daraja ga Allah. Wato yahi qiyamul laili, yahi azumin tadawwi, yahi sadaka tadawwi. Kama anna amrani laysa fawqahuma shay'un, su laysa fawqahuma sharrun wato inda Allah, wato kamar abu biyu na nan wajen Allah sun yi komi zama sharri, wato su'u zanni billahi wa su'u zanni bi ibadillahi, mummunan zato ga Allah madaukakin sarki ko mummunan zato ga bayan Allah madaukakin sarki. Wannan wato haramun ne, kuma abu ne mai halakar da mai ne. Sannan Allah madaukakin sarki yadda yana ambata mana cewa wala tajassasu, kada ku nemi sanin abin da a ɓoye na 'yan uwanku mutane, kuna bincika al'amarinsu, kuna leƙen asirinsu, wato wannan haramun ne. Shi mai leƙen asirin wani, wato ko ya gano wani abu ko bai gano wani ba, shi ko nashi sai Allah ya jefa shi ga hannun masu iya tozarta shi su fallasa shi. Haka nan wanda ke jin asirin wasu bayi yana ɓoye shi, Allah madaukakin sarki yana jibintar wato riha asiri ne da gyara asiri ne, ko da abubuwan da suke aikatawa ba su zama masu kyawun ƙwarai ba. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ya ku muminai, ya ku musulmi, ya ku maza da mata, ɗayan ku duk kada ya kuskura ya zo yana yi da wani, yana faɗin aibi ne ko rashin kyawun halitta tai ko rashin kyawun hali ne ko kuma wani ragganci nashi ko wani abu ba tare da abin da yake wajibi ba. Aw yuhibbu ahadukum, ɗayan ku duk yana ƙaunar an ya'kula, ya ci lahama akhihi, naman ɗan uwa ne, mayyitan, matacce, ai ba zai so haka nan ba. A wala yahsunu bihi, baya ya mashi kyau. Fakarihtumuhu, to shikenan, to sai ku nisance shi. Ai fagtiyabuhu, yi mai yin giba ta fi hayatihi, ga rai ne, ka akali lahmihi ba'da mamatihi, kamar cin nama ne ne bayan ya mutu. Wa qad urida alaikum sani, an gwada muku na biyu, fakarihtumuhu, ku ƙi shi, fakarihul awwala, to na farko shi ma sai ku ƙi shi. Ma'ana duk mumini ya kuskura ya ambato ɗan uwa ne mumini da wani aibi, ce mai gajere ko ɗan ramamme ko mummuna ko mai magana iri kaza ko mai kaza, mai sa riga iri kaza, da niyya aibantawa, to wannan kamar ya ci nama ne matacce ne. Ka kusan cin naman mutum matacce iyakar ƙazamta kenan. Sannan ranar alkiyama za a ebo lada da ibadar da mutumin nan ya yi ya ba wanda yake ambata ba bisa ga haƙƙi ba. Saboda haka nan kowane mu ya yi kaffa kaffa da ibadodi ne, ya yi kaffa kaffa da azumi ne, da sallatai da sauran ibadodi, kada ya wayi gari yana bauta Allah iri iri, ya tashi ranar alkiyama an kwashe lada ibadodi ne duk an bashe ta ga waɗanda yake ambata ba tare da haƙƙi ba. Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ai ku ji tsoron azaba Allah, bi an tatubu, ku tuba minhu gare shi. Inna Allah, sanan Allah madaukakin sarki, tawwabun, mai karɓar tuba ne, ai qabil tawbatin, mai karɓar tuba ne ta atta'ibi da masu tuba, sannan rahimun bihim, mai jinƙai ne gare su. Mutum ya yi ƙoƙari ya koya kame harshe ne, ya yi ƙoƙari ya kame da kame kunnuwa ne, ya yi ƙoƙari ya kame idanuwa ne, da haka sai ya samu gafara Allah. Duk wanda ke ƙoƙari ga tsaye da farilloli, Allah na gafarta mashi duk saga'ir da ya ɗauka albarka tsaye da farillolin nan. Na'am.
إن الله تواب.
Amin shi.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Yanzu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kira mutane gaba ɗaya, ya kira 'yan adam gaba ɗaya. Bayan can ne kiran da an kayo kafin nan an kira mummunai ne. Ta Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku 'yan adam, ya ku mutane, inna khalaqnakum, haƙiƙa mun halitto ku ne min zakarin, daga namiji shine Adamu, wa unsa, da mace ita ce Hawwa'u, su ne a asalin halittar ku. Daga nan waje Allakum, muka sa kuka zama shu'uban, dangogi, wato jam'u shi'ibin bi fatan, jam'u sha'abin bi fatan shine, wa huwa ala dabaqatin nasabi, shine wato mai girman dabakan nasaba. Wa qaba'ila, sannan muka halicce ku kuka zama kabiloli, hiya dole shu'ubi, abinda bai kai sha'abu ba. Wa ba'da haka kafinta sai al'ama'iru, summal budunu, summal afhazu, summal fasailu, ahiruha misaluhu, misalinta wato Huzaimatu. In an ce Huzaimatu wannan sha'abu ne. Ita ko Kinanatu ƙabilatu Quraish, wato imara ce. Ita ko Qusayyu wato baɗani ne na Hashimu. To shi ko Hashimu fazul Abbas ne, Abbas shine fasila. Lita'arafu, domin kusan kanuwanku, ku gane ƴan uwanku, amma ba don wani ya zan yahi wani ba. Amma duk da haka nan ku mutane akwai wanda ya wani. Ya za mu gane wanda ya wani? Allah maɗauki sarki ce ba su kullu ne ba dabo ba. Inna akramakum, wanda duk an mafificin ku, inda Allah, wajen Allah, atqakum, mahi tsoron Allah. Wannan shi a mahihici, sawa'un ya zama ɗa ne ko bawa ne, balarabe ne ko ba ajami ne, mutumin da ne ko na yanzu ne, mai arzikin duniya ne ko fakiri ne, namiji ne ko mace ne, duk wanda ya ganin girman Allah, ya yi wa Allah da'a, to wannan shi ne a mafifici wajen Allah. Inna Allah, sannan Allah madaukin sarki, alimun, masani ne, bikum, da ku, habirun, masani ne da bawaɗirukum, abin duk da ɓoye gare ku. Na'am.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Qalatil a'rabu, laraban daji, wato nafarun, wasu jama'a ne da Bani Asadin, suka ce amanna saddaqana bi qulubina, mun ba da gaskiya har cikin zukatanmu ya Rasulullahi. Allah ya ce manzon Allah a'a, ba haka suke ba. Kullum ce musu lam tu'minu, ba ku zama cikakkun masu imani ba, walakin sai dai ƙulu, ku ce aslamna, mun jawo, mun shigo cikin musulunci, an unkunna, mun jawo zahiran ga zahirinmu. Walan ma ya dalil imanu, a har yanzu imani bai gama shiga ba fi qulubikum, a cikin zukatanku, ilal ana, har yanzu bai gama shiga ba. Lakin da sai dai shi ya tawakkau, ana tsammanin tun da dai kuna cikin muminai, ana ayyukan ibadodi na yau da gobe tare da ku, kuna jin wa'azin manzon Allah, kuna gani ne, to ya tawakkau, ana saurari ne muku gare ku. Wa in tudi'u Allah wa rasulahu, in kuka ci gaba ne, kun ci gaba da yawa Allah da'a da manzo ne, bil imani, da imanihi, wa gairihi, da wani ne. Wala yalidkum, Allah madaukin sarki baya rage maku shay'un, wani abu, min amalikum, da daga ayyukanku, min sawabiha, na ladatta, shay'an, ko kaɗan. Inna Allah, Sannan Allah madaukakin sarki gafurun mai gafara ne lil mu'minina ga mu'minai, rahimun mai jinƙai ne bihim da su. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Innamal mu'minuna, sani waɗanda an mu'minai cikakku, ba waɗanga da suka ce sun yi imanin ba alhali imanin bai kammala ba. Mumini cikakke gashi Allah zai mana bayani. Ya kamata kowa ji wannan aya ya auna da kai ne ya ga shin ya kai mumini cikakke ko bai kai ba. Don ga wasu can, wato Allah ya ce sun ce amanna. Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya musu, ka ce musu qul, ka ce musu lam tu'minu walakin qulu aslamna, ku dai ku ce musulmi kuke. To yanzu kuma Allah zai mana bayanin waɗanda an mu'mine ce innamal mu'minuna, waɗanda an mu'minai asadiquna masu gaskiya fi imanihim a cikin imaninsu, kama sarraha bihi ba'du, kamar wanda ya bayyanar da shi wannan nan gaba kaɗan. Allazina amanu su ne masu ba da gaskiya billahi da Allah madaukin sarki, masu ba da gaskiya da Allah, wato ba da gaskiya na haƙiƙa. Wannan shine alamar imani na ɗaya, za mu ga na biyu. Wa rasulihi, kuma masu ba da gaskiya da manzon Allah, wannan shine alama ta biyu. Innamal mu'minuna, sani waɗanda an mu'minai as-sadiquna masu gaskiya a cikin imaninsu, waɗanda an masu gaskiya a cikin imaninsu, imani wanda a tabbatacce. To ga su za mu ji su. Na farko allazina amanu billahi, waɗannan da suka imani da Allah da zati ne da sifofi ne da sunaye ne da ayyuka ne, kamar irin wanda ya sabkar, kamar irin wanda malaman ahlus sunna wal jama'a masanin Allah wanda ya kamata sun ka ambata. Wa rasulihi, da manzo ne, suka ba da gaskiya da manzo ne irin abin da ya wajaba gare shi jimlatan wa tafsilan, da abin da ya koru ga manzo jimlatan wa tafsilan, sun kasan su, sun kai imani da su kamar wanda Allah ya faɗe su da manzo ne. Bayan imani da Allah da manzo ne, sun malam yartabu, sannan ba su yi abin da ke yin walwalewa ga imaninsu ba. Sannan suka shigar da sauran rukunan imani. Rukunan imani dama al'imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Duk dai wannan ya shige ƙarƙashin imani billahi wa rasulihi wa ma ja'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ba wannan wajahadu bi amwalihim, suka yi yaƙi, suka ɗaukaka addinin Allah, suka gasgasta abin da Allah ke, suka nemi raya shi da amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kanuwansu, fi sabilillahi, suka yi duk wannan don wurin ɗauka addinin Allah, wato ba su yi wargi ba wurin ɗauka addinin Allah. Fajahaduhum yuzhiru sidqa imanihim, jihadin su shi ke bayyanar da gaskiyar imaninsu. To waɗanda an mu'minai na gaskiya, ula'ika waɗancananka humus sadiquna, su ake ce ma sadiquna ga imaninsu. La man qalu, amma ba waɗancan na farin ba da sun ka ce wato amanna, mun ba da gaskiya ɗaya radda sun ka shiga musulunci. Walam yujad minhum, alhali ba a samu komai gare su ba gair islami, wani musulunci. Na'am.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Wallahu ce masa ata'allimuna Allah, yanzu ku za ku sanar wa Allah bidinikum da addinin ku, wato ku za ku yi ma Allah bayanin ga inda matsayin addinin ku kai, ay atushirunahu, za ku sanar da Allah bima antum alaihi, Inda kun ka kai fi qaulikum, ga cewarku amanna, mun ba da gaskiya. Wallahu ya'lamu, ku sani Allah in kana da imani mai kyau ba sai ka faɗa mashi ba. Allah in kana kame gabanka ba sai ka faɗa mashi ba. Allah in kana gyara tsakaninka da shi, kana huluri, kana muraƙaba, kana mushahada, ba sai ka faɗa mashi ba. Duk abin da ka kai Allah ya haƙarin ka faɗa mashi. Wallahu ya'lamu, Allah ya san duk abin da a tare da ku. Sannan bayan wannan ya san ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fi arli, da abin da a cikin ƙasa. Wallahu, Allah madaukakin sarki, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da kowane abu, kamar kukan ku da saman da ƙasan da abin da ya wuce haka. Domin wato sammai da ƙasai da abin da a cikin iyakarsu ba iyakarsu a cikin da'iratul imkani ba. Da'iratul imkani Allah madaukakin sarki ɗaya santa. To duk Allah ya san iyakar duk abin da a cikin da'iratul imkani, wanda zan sammai da ƙasai da abin da a cikin su da ɗan yanki ne daga ciki ne. Na'am.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Na'am. Yamunnuna alaika, su wasu muminai wato suna ma gori, suna ma faɗin cewa an aslamu, su ne sun ka musulunta, min gairi ƙitalin, ba tare da an yaƙi da su ba, bihi lafi saɓanin gairihim waninsu, mimma aslama, wanda ya musulunta ba da ƙitalihi an minhum, bayan an yaƙi da su. Wato wasu muminai ne da ke zuwa suna ma manzon Allah gori cewa ya Rasulullahi, kaga dai san ai mun hisuwa ne, mun hisuwa ne, don mu mun ka sa kanmu cikin musulunci, mu mun ka kawo kanmu, baka yaƙi da mu ba don ƙarfin imanin mu, don ƙabila da muka yi maka. Amma ƙabilar bani wani da bani wani da bani wani, waɗannan ba su musulunta ba sai da kai yaƙe su. Ai waɗannan bikon gora ne. Ya Rasulullahi, ai ka san mun hisu. Ya Rasulullahi, ai ya kamata ka fifita mu akan su. Allah ya ba da ansa ce qul la tamunnu alayya islamakum. Ya Rasulullah, ka ce masu la tamunnu, ku bai mani gorin islamukum, musulunta ku, alayya, gare ni. Ko ba ganin Allah ne ya ba ku wannan, ya musuluntar da ku? Balillahu ya munna alaikum, Allah shi ke muku gori, shi zai cewa kuna batattu ya shiryar da ku, kuna kangararru ya sa kun yi ladabi, kuna batattu ya sa kun gane, kuna nesa ga rahama ya kawo cikin rahama. To Allah shi ne zai muku gori an hada ku na cewa ya shiryar da ku lil imani, ga imani, in kuntum sadiqina, in kun zamo cikin masu gaskiya, fi qaulikum, a cikin cewa ku amanna, mun ba da gaskiya. Inna Allah, sanin Allah madaukin sarki. Ba karanta ta ba.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Inna Allah, sanin Allah madaukin sarki, ya'lamu, ya san gaibar samawati, abin da abuwa cikin sammai, wal ardi, da ƙasa, ya san ma gaba fihi ma, abin da ya ɓoye cikin su. Wallahu, Allah madaukin sarki, basirun, mai gani ne, bima ya'maluna, da abin da duk jama'a ke aikatawa. La yakhfa alaihi shay'un, wani abu duk bai ɓoye gare shi. Sayujza kullun bima amali, Allah zai saka ma kowa da aiki ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Suratu Qaf, sura kenan da ake ambata Qaf a cikinta. Wannan sura makiyatun, Makka ta sabka, face abu kaɗan wanda ba nan ya sabka ba. Na'am. Ayoyinta 45, 45 ne. Qaf, Allahu a'lamu, Allah shine masani, bi muradihi, da manufa bihi, da shi. Wal qur'an al-majidi, na rantse da alqur'ani al-majidi mai girma, al-karim mai girma. Allah yana cewa na rantse, qaf, wato tabbas na rantse da alqur'ani mai girma, ma amana kuffaru makkata, kafiran Makka ba su ba da gaskiya bi Muhammadin, da annabi Muhammadu ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bal ba haka nan ba, ajibu, ga su nan mamaki suke yi, an ja'ahum munzirun, wato mai gargaɗi, an ja'a munzirun, wato mai gargaɗi ya zo masu, minhum, daga cikinsu, rasulun, manzo, min anfusihim, daga cikin irinsu, yuhawwifuhum, mai ba su tsoro, bin nar, da wuta, ba'da ba'si, bayan tashi. Na'am. Faqala al-kafiruna, kafirai daga cikin suna cewa hazal inzaru, wannan gargaɗi na annabi alaihi salatu wassalamu, shay'un, al'amari ne, ajibun, mai ban mamaki. Bisa yake abin mamaki, wai mutum ne wanda sun san mahaifa ne, wanda sun san tasawa ta, wanda sun san sana'a ta, wanda sun san abokai ne, sun san komai gare shi, amma gashi an wayi gari, wato Allah ya aiko mala'ika gare shi yana isar da saƙo zuwa gare su. Wai su mamaki suka yi, missa ba a zaɓi kowa ba sai shi, duk yawan gana su. Na'am. A iza mitina ko?
An karanta shi.
A iza mitina, daga cikin abin suke mamaki cewa in dan mun mutu, wa kunna, mun ka zama turaban ƙasa, zalika, wato a maishe mu, raj'un, a sake dawowa da mu, raj'un ba'idun, dawowa ce wadda an ba ta yiwuwa can a ganin su, fi gayatil bu'di, ta kai matuƙar nisa. Qad alimna ma tanqusul ardu, Allah ya ce mun san abin da wato ƙasa ke ragewa, minhum, daga cikinsu, wa indana kitabun, alhali ko muna da rubutaccen littafi, hafizun, mai tsarewa, huwa lawhul mahfuzu, fihi jami'ul ashiya'i, komi da komi yana ciki, al-muqaddar, abin kaddartawa. Bal kazzabu bil haqqi, bal kazzabu bil haqqi, haqiqa.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah ce bal kazzabu bil haqqi, ba sani ba, ai alqur'ani gaskiya ne, ai abin nan da sun ga ƙaryata, ai shi a gaskiya, ai babu gaskiyar da ta kai ga alqur'ani. In sun da manzon Allah na duniya ana gani ne gaskiya biyu ce, alqur'ani da manzon Allah. Sanda manzon Allah ya bar duniya, gaskiya ta dawo daga alqur'ani sai sunnar manzon Allah, sai abin da mutanen ƙwarai salafu salihi sun ka hikkar daga cikin waɗanga. Bal kazzabu bil haqqi, sun ƙaryata alqur'ani, lamma ja'ahum, sadda ya zo masu, fahum, su wato fi amrin, suna cikin wato al'amari, marijin, wanda an mai walwala juna, fi ga sha'anin annabi, lamma ja'ahum, da ya zo masu. To suka zo suna wato batutuwa iri-iri. Faƙalu, wani suka ce sahir, abin nan da ya zo da shi, wannan wanda ya zo da wannan abu shine manzon Allah, wato mai sihiri ne. Wa sihirun, sannan abin da ya zo da shi sihirin ne. Wa marratan, wani yayi kuma suna cewa sha'irun, shi mawaƙi ne, wa shi'irun, Qur'ani kuma waƙa ne. Wa marratan, wani yayi kuma kahinun, suna ce manzon Allah boka ne. Wa kahanatun, abin nan da ya zo da shi wato shi ma bokanci ne. Haka dai komi ambatawa suka yi. Afalam yanzuru, shin su ba
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. صدق الله العظيم.
Afalam yanzuru, shin su kafiran Makka da sauran kafiran duniya ba su duba bi uyunihim, da idanuwansu, mu'tabirina, alhali suna masu lura, bi uqulihim, da hankulansu, hina ankarul ba'sa, sadda sun kai musun tashin alkiyama, ba su duba ila sama'i, ya zuwa sama, ka'inatan fawqahum, wadda ta kasance bisa gare su, kaifa banainaha, yaya mun ka tsara ta, yaya mun ka gina ta, ya mun ka tashe ta, bila amadin, ba tare da ginshiki ba, ko bila umudin, ba tare da ginshiƙai ba, wa zayyanaha, Muka ƙawata ta bil kawakibi, da taurari, wa ma laha min furujin, sannan ba ta da tsage-tsage da hanyoyi wurin na bisa bayan ƙasa. Wal arla, sannan ba su dubin ƙasa. Madadnaha, ina wanda ya zama shi hidata ala wajhil ma'i, bisa ga ruwa. Wa alqaina fiha rawasiya, muka jefa manya-manyan duwatsu kingin kingin bisa gare ta. Wa anbatana, muka tsirar da min kulli zaujin, kowane irin dangoga, fiha, cikinta, bahijin, wanda an mai kyawu mai ƙawata bisa bayan ƙawa, bisa bayan ƙasa, wanda ake iba a yi ƙawa da shi. Tabsiratan, domin ƙawatawa, tabsiratan wato domin lura da la'akari da fahimta, wa zikira, da kuma tunayar da su, tunayarwa matabbaciya, li kulli abdin, ga kowane bawa, wa munibin, wanda an mai koma ga Allah madaukakin sarki. Ai duk bawan da an mai koma ga Allah ya dibi wannan bankarmi na halitta, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron mahalicci wannan abu, ya roƙi tabbata imani ne gare shi da kusanta tai da amincewa tai da yarda tai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Alhamdulillah. Nan za mu tsaya da wannan karatu na yau. Abin da mun faɗi daidai, Allah maɗauki sarki ya karɓa mana. Wanda mun kai kure ciki ne, Allah shi yahe mana. Muna roƙo ga Allah maɗauki sarki, ibadodinmu na sauran musulmi, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Fitintunu da masibobi da bala'o'a da annoba da ake fama da ita da sauran mace-mace wanda an kasan dalilansu da wanda ba san dalilansu ba, Allah muna roƙo ka ɗauke mana. Allah muna tuba gare ka. Allah muna tuba gare ka albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tuba gare ka albarka sauran annabawa. Allah muna tuba gare ka albarka Sayyidina Abubakar Siddiqu da sauran sahabban manzo Allah. Allah muna tuba gare ka albarka Alqur'ani da sauran littafan da ka saukar. Allah muna tuba gare ka albarka salihan bayanka da inda suke masu azumin wannan shekara da sun ƙarshen. Allah muna roƙonka ka gwada mana ƙarshen wannan bala'o'a, ka ɗauke mana wannan musibobi, ka sauka mana da arzuka, ka sauka mana da wadata, ka sauka mana da biyan buƙata, ka sauka mana da kyautar al'amura. Allah kada ka bar mu ga dabarar kanmu. Allah kada ka bar mu ga dabarar kanmu. Sa'alnaka amnan shamilan li biladina wa kulli biladillahi ya ghafir al-wuzri. Hab lana amnan wa silman shamilan li biladi wa diyari wal muqarr. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.